Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi, babi na 20. Hindu ta kasa haƙuri da irin baƙin ciki da ƙyashin da take yi wa Zahra'u. Don haka suka haɗa baki da wani bawa mai kula da sashin Abu Turab suka ƙulla wa Zahra'u sharri akan tana gayyatar wannan bawan cikin ɗakinta suna zina. Sarki Abu Turab ba ƙaramin girgiza ya ba da jin wannan zance, duk da haka bai yarda ba, ya saka aka kirawo masa duka bayin da ke aiki a sashin Zahra'u don su ba da shaida akan zargin da ake yi mata. Ga babban mamakin Zahra'u gaba ɗaya suka ce ai an yi haka. Tabbas suna ganin wannan bawan yana shige da fice a ɗakin Zahra'u kullum dare. Zahra'u ta fashe da kuka mai tsuma rai tana roƙon Abu Turab da ya yarda da ita. Amma ina, ya fir ya ƙi cewa ya yarda da ita. Ya ce ta kwashe inata inata ta bar masa gidansa. Cike da tsananin damuwa Zahra'u ta dawo masarautar Zazzau da ƙaramin cikinta wata 6. Lokacin da ta same mu da wannan zancen ba ƙaramin fusata muka yi da ita ba, don kuwa mun san Zahra'u ta sha faɗin rashin son da take yi wa Abu Turab. Ɗaki na kai ta na shiga tuntuɓar ta ta faɗa min gaskiya ko da gaske ne ta aikata abin da ake zargin ta ta yi. Tana kuka ta shiga faɗa min ita sharri ne ake yi mata. Wannan cikin ma na jikinta na Abu Turab ɗin ne. Mai martaba ba ƙaramin fusata ya yi ba, don labari ne ya shiga yawo a ƙasar Zazzau a kan sarki ya bar ɗiyarsa ta yo yaji, kuma ya kasa ɗaukar wani hukunci a kanta. Watan Zahra'u 2 mai martaba ya haɗa ta da wasu yayyinta suka koma can ƙasar Kano don yin bikonta. Da ƙyar Abu Turab ya amince da su bar ta su wuce komai ya wuce. Rayuwa ta yi wa Zahra'u zafi, don kuwa Abu Turab banzartar da ita ya yi a cikin masarautar, don babu mai kula ta. Ko bayin da ke tare da ita ma gulmarta suke yi. Cikinta na wata 9 a wani dare Hindu ta saka a yi mata kidnapping ɗin Zahra'u, a cire ɗan da ke cikinta a kashe shi, ko kuma gaba ɗaya a kashe Zahra'un don ba za ta taɓa bari ta haihu a cikin masarautar ba, don dama ta yi ta yi ta zubar da cikin Allah bai ba ta iko ba. Lokacin da aka fita Zahra'u wani bafade ne ya gansu, don haka ya bi bayan ƙattun har suka kai ta wani ɗaki suka ajiye. Bayan sun ajiye ta ne sai ya ji suna magana akan abin da Hindu ta saka su yi. Hankalinsa ne ya tashi sosai. Jiki na rawa ya je ya taimaka wa Zahra'u suka gudu. Suna cikin gudun suka ji muryoyin ƙattun mazan a bayansu. Bafaden ya kalli Zahra'u gaba ɗayansu sun gama jigatuwa. Ya ce ranki ya daɗe ki wuce abinki, ki gudu ki ceci rayuwar ɗan da ke cikin cikinki. Zahra'u na kuka sosai ta girgiza masa kai. Ba zan iya tafiya na barka a wajen waɗannan mugayen mutanen ba. Bafaden ya rintsa ido sannan da ƙyar ya samu Zahra'u ta bar shi a wajen. Ta ci gaba da gudu don ceto rayuwarta da ma ɗan da ke cikinta. Ba ƙaramin wahala da jigata ta yi ba. Gudu kawai take yi ba ta san inda za ta je ba. Sai ga shi ta shigo ƙasar Daura. Ta haife mana Juwairiya. Sannan ta ce ga garinku nan.
Ammi ce da kanta ta saka Juwairiya a gaba suka rinƙa shiga ɓangare-ɓangare na cikin masarautar don gaisawa da matan Mai Martaba da kuma 'ya'yansa. Daga ƙarshe Ammu ta kai ta wani tsohon sashi na mahaifiyarta Zahra'u. Hawaye ne suka shiga zuba daga idanuwanta. Ba ƙaramin tausayawa irin rayuwar da suka yi ita da mahaifiyarta take yi ba. Kallon ɗakin take yi cike da tausayin irin rayuwar da mahaifiyarta ta yi a baya. Ammu ta dafa kafaɗarta. Ki ci gaba da yi mata addu'a kin ji? Juwairiya ta gyaɗa kai sannan ta yi wa Ammu tambayar da ke ta cinta a rai tun jiya. Ta saukar da kai ƙasa ta ce, Ammu yanzu shi Sarki Abu Turab ɗin har yanzu bai gano sharri aka yi wa Ummar ba? Sannan har yanzu suna tare da matarsa Hindu ne? Amma ta kamo hannunta suka zauna a gefen gadon da ke gefensu. Ta kalli Juwairiya ta ce, kin san in dai mutum baya da haƙƙin wani, to Allah sai ya san yadda ya yi gaskiya ta fito komai daren daɗewa. Wannan bafaden dai da ya taimaka wa Zahra'u ta tsira daga hannun waɗannan mutane, shi ne ya bayyanar da komai. Duk da dai ba ƙaramin wahala da azabtuwa ya ba a wajen waɗannan mutanen, sai da Zahra'u ta yi kusan sati ɗaya da ɓacewa, sannan Allah ya kuɓutar da wannan bawan. Kai tsaye 'yan farautar da suka taimake shi suka yi fadar Sarki Abu Turab da shi. Shi kuwa ya fayyace wa sarki duk abin da ya faru da Zahra'u, sannan ya sanar masa da sa hannun Hindu a ciki. Abu Turab a take a rikice ya susuce, ya saka a je a kawo masa Hindu da duk mutanen da suke da sa hannun abubuwan da aka yi wa Zahra'u. Hindu na jin asirinta ya tonu ba ƙaramin rikicewa ta yi ba, saboda tashin hankali da kuma mugun hali irin nata, sai sakawa ta yi yayanta ya taimaka mata ta gudu daga masarautar gabaki ɗaya. To a cikin ikon Allah kwana 2 da guduwar tata sai gashi an kawo gawarta har cikin masarautar Kano. Wai 'yan fashi ne suka tare su a hanyar su ta shiga ƙasar Nijar, suka kwashe musu duk kuɗin da ke gare su sannan suka kashe su. Abu Turab bai amsa gawar Hindu ba ya ce a je can a kai wa 'yan uwanta, shi babu ruwan shi da ita tunda ya daɗe da sakinta. Abu Turab ya saka mutane da yawa don neman Zahra'u, haka ma mu ma a nan amma shiru babu wani labari a kanta.
Mahaifiyarsa ce ta matsa masa a kan sai ya sake wani auren. To a lokacin mijin Amina ya rasu, sai Mai Martaba ya ba shi ita. Abuturrab bai wani Musa ba aka ɗaura musu aure, bayan shekara ɗaya kenan da ɓatan Zahra'u. A halin yanzu kuwa har sun hayayyafa, sannan kuma ya ƙara aure bayan ita, ya auri ɗiyar Sarkin Azare Jamila. Juwairiya ta ja numfashi, lalle ta tausaya wa iyayen nata. Amma ta ce, "Kada ki damu, idan kika ƙara kwana biyu za mu je ki gansa, kin ji?" Juwairiya ta gyaɗa kai. Miƙewa suka yi suka bar sashen. Masarautar Daura. Baƙin ciki ne da takaici suka taru suka yi wa Surayya yawa. A ce wai a halin yanzu ko kallo ba ta ishi Jalal ba, sai dai ta rinƙa samun labarai daga wajen Umaima, wai a kullum sai ya gayyaci Khadija zuwa sashensa. Sannan ya je ya ɗauke ta su riƙa fita yawon shan iska da yamma. Surayya ta dunƙule hannu ta naushi gadon da take a kai. Dole ne na san abin yi, dole ne na tashi tsaye, na nemo wa kaina mafita. Jalal ne zaune a kan gadonsa yana tunanin ko a wane hali Juwairiya take ciki yanzu, ba ƙaramin kewarta ya yi ba, ko dai ya shirya ne ya je Zazzau ɗin. Sallama aka yi ya katse masa tunaninsa. Khadija ce ta shigo ɗakin. Jalal ya ƙura mata ido yana wani nazari. Khadija ta sakar masa murmushi. "Yaya Jalal, ka tashi mu je to, ina can ina ta jiran ka, ashe ko ma niyyar zuwa ba ka yi ba." Jalal ya lumshe ido ya buɗe su a hankali. Yau gaba ɗaya ba ya jin fitar nan, ga shi kuma ya sabar mata. Ya ɗan ja tsaki. Khadija ta ƙarasa wajensa ta shiga jan hannunsa. Jalal ya ƙi miƙewa, ko motsi bai yi ba ma. Tana ta faman jansa, a dolensa ya miƙe yana faɗin, "Kin cika rigima Khadija." Ta yi masa gwalo ta ce, "Na ji ɗin, ni dai mu je yaya." Jalal ya ɗaura alkyabbarsa suka fito. Suna tafiya a cikin masarautar, bayi na ta faman gaida su, suna yaba dacewar Jalal da Khadija. Samira da Turaki ne suka hango su, fitowarsu kenan daga sashen Fulani Diya, ƙarasawa suka yi wajensu. Khadija da Samira suka gaisa, haka ma Jalal da Turaki. Jalal ya samu kansa da tambayar Samira ko ta samu wasiƙa daga can masarautarsu. Samira ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ina dai saka rai a cikin satin nan." Jalal ya jinjina kai kawai kafin ya yi gaba. Khadija ta yi saurin bin sa.
Rayuwa ta yi wa Juwairiya daɗi, ba ƙaramin canzawa ta yi ba a cikin 'yan kwanakin nan. Ga shi kuma har tana neman kusan wata ɗaya kenan Mai Martaba bai ba da izinin tafiyarta ƙasar Kanon Dabo ba. Yau dai da ƙyar ta samu Amma ta haɗa ta da wata baiwa suka fito zuwa sashen Khalid. Suna shiga suka tarar da shi shi ma ya fito cikinsa. Juwairiya ta gaishe shi tana murmushi. "Kawu, irin wannan gayu haka?" Khalid ya yi dariya. "Ɗiyata, zance za ni, ko za ki je ne ki gaisa da matar kawu?" Juwairiya ta yi dariya. Khalid ya kamo hannunta, "Mu je, za ki ji daɗin haɗuwa da ita." Wani ɓangare ta ga sun shiga duk a cikin masarautar. Ta kalle shi da mamaki. "Kawu, matarka a cikin masarautar nan take ita ma?" Khalid ya ce, "Ƙwarai kuwa, ɗiyar ƙanin Mai Martaba ce fa." Juwairiya ta jinjinar da kai, "Ashe ku ma a nan kuna auren haɗi." Khalid ya ce, "Tsoro kike ji?" Juwairiya ta yi dariya, "Tsoron me?" Khalid ya ce, "A haɗa ki da wani mana." Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. A haɗa ta da wani? Amalanta fa? Ta cije harshenta. Zuciyarta Jalal take so, ba za ta taɓa iya rayuwa da wani ba. Ba za ta maimaita irin rayuwar da mahaifiyarta ta yi ba. Budurwar Khalid mai suna Sumayya tana da kirki sosai. A take shaƙuwa ta shiga tsakaninsu da Juwairiya. Washegari, da yammacin ranar Talata suka fito ita da su Hassana da Husaina. Juwairiya ta kalle su. "Wai na tambaye ku mana." Hassana ta ce, "Muna jin ki." Juwairiya ta ce, "Idan kamar mutum yana son ya aika wa wani wasiƙa da baya cikin ƙasar nan, ta ya mutum zai yi hakan?" Husaina ta riƙe baki. "Ba dai diyar tamu har ta samo mana suruki ba?" Juwairiya ta ware ido tana nuna kanta. "Ni a'a wallahi uwar ɗakina a'a, Zainabu ƙawata ce na yi wa alƙawarin aika wa wasiƙa, shi ne nake son na cika mata alƙawarin." Hassana ta ce, "Ni dai ban taɓa aika wasiƙa ba, amma mu je ɓangaren Hajiya, na tabbata Yaya Masa'ud zai sani." Juwairiya ta ce, "To mu je don Allah." Ai kuwa suka ɗunguma suka tafi. Suna shiga ɓangaren Hajiya suka ci karo da Yasira. 'Yan biyu suka gaida ita, Juwairiya ma ta yi yarda suka yi. Yasira ta ƙura wa Juwairiya ido tana tuna ƙanwarta Zahra'u da suka fi shaƙuwa sosai a baya. Hawaye ne suka ciko mata a ido. Ta ɗauke kai ta yi gaba, ko magana kasa yi musu ta yi. Juwairiya ta ji jikinta ya yi sanyi. Hassana ta dafa ta. "Kada ki damu kanki. Ba wai don sun tsane ki ba ne, kawai dai kina tuna musu da Yaya Zahra'u ne." Juwairiya ta jinjinar da kai kafin suka shige ciki. Hajiya uwar gidan Mai Martaba ce, ita ma ta manyanta sosai.
A cikin falonta suka tarar da ita bayi na ta mata hidima. Duk suka gaishe ta cikin girmamawa. Ta amsa a sake tana faɗin, "Sai yau kuma 'yan matan suka tuna da ni?" Husaina ta ce, "A'a wallahi Hajiya kina ranmu." Hassana ta ce, "Hajiya wai Yaya Mas'ud fa yana nan kuwa?" Hajiya ta ce, "Kun ba ni ajiyarsa ne? Yaron da sai na yi sati ban saka shi a idona ba?" Hassana ta yi dariya, "Ai daɗin autancin kenan." Hajiya ta ce, "Ku duba sa dai can ɓangaren maza ƙila ku same shi." Juwairiya ta ce, "Mun gode Hajiya." Hajiya ta ce, "Ai duk kin fi iyayen naki hankali." Suna dariya suka miƙe suka fice. Saboda rashin sa'a suna fitowa sashin Hajiya wata baiwa ta tare su da saƙon Amma akan su je tana neman su. Lokacin da suka shiga ɓangaren Ammin, Khalid suka tarar a falon tare da Haruna suna cin abincin rana. Juwairiya ta gaishe su duk suka amsa a sake. Amma ce ta fito daga cikin ɗakinta ta ce, "Wai ku yanzu ashe kun fita tun safe, ba ku san ku dawo ku ci abinci ba ko?" Juwairiya ta ce, "Ki yi haƙuri Ammi." Amma ta kamo hannunta, "Ai ba ki da wani laifi ke kam, yaran can dai dama haka suka gada. Mu je ciki, na tanadar miki abincinki." 'Yan biyu suka saki baki suna kallon Ammin. Farat ɗaya ta daina komi da su sai Juwairiya. Khalid da Haruna ne suka hau musu dariya. Washegari Mai Martaba ya ce Juwairiya ta shirya za su je can ƙasar Kano don ta gana da mahaifinta. Ai kuwa Amma da kanta ta shirya Juwairiya tsaf. Khalid da Haruna ne za su yi musu rakiya zuwa can ɗin, masarautar Kanon Dabo. Da yamma suka shigo masarautar. Sarki Abu Turab na can fada Waziri ya je ya sanar masa da zuwansu. Ya yi mamaki matuƙa don a ganinsa Mai Martaba ya yi tsufan da zai rinƙa damun kansa da zuwa kawo musu ziyara. Ko lafiya? Sashin Gimbiya Amina suka yada zango. Amina tun da ta ga Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. Ta kalli Ammi cike da tsananin mamaki ta nuna Juwairiya. Amma ta yi dariya ta ce, "Ƙwarai ɗiyarki ce Amina." Amina kuka ne ya zo mata ta je ta rungume Juwairiya, cike da ƙaunar ɗiyar 'yar uwar tata. Juwairiya ta yi kasake tana jin wani iri wai ita ce yau matar sarki kamar Amina take runguma haka, kuma wai yayar mahaifiyarta ce. Khalid ne ya leƙo ɗakin ya ce, "Ku fito zuwa falo ga Sarki Abu Turab ya shigo." Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. Hannun Amina ta ji a cikin nata. Ta yi saurin kallonta amma ta sakar mata da murmushi kafin ta ce, "Mu je ki ga babanki." Juwairiya na saka ƙafa a cikin falon ta hango shi a zaune. Ya sha kaya na alfarma sosai ga rawaninsa mai kyau da tsada. Kyakkyawa ne sosai ga hutu ya zauna masa sosai. Wannan shi ne mahaifina? Ji ta yi zuciyarta ta yi rauni sosai. Amina ta ce, "Takawa ga 'yar taka." Abu Turab ya ɗago da sauri. Idanuwansa suka sauka a kan fuskar Juwairiya. Miƙewa ya yi da sauri yana jin zuciyarsa na bugawa. A take kuma ya tuna da Zahra'unsa. Hawaye ne suka taru a cikin idanuwansa. Amina ta jawo Juwairiya zuwa gabansa. Abu Turab ya rungume ta cike da so da ƙaunar ɗiyar tasa. Kuka sosai Juwairiya take yi. Wai yau ita ce a jikin Sarkin Kano kuma wai mahaifinta ne. Abu Turab ya ɗago da ita yana ƙare mata kallo ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Juwairiya." Ta kalli su Ammi yana nuna Juwairiya. Amina ta kama hannunsa, "Ɗiyarka ce, ita ce Zahra'u ta haifa maka." Abu Turab ya zube a ƙasa. Amma ta je ta dafa kafaɗarsa. Sannan suka fayyace masa komai. Ba ƙaramin tausayawa Juwairiya ya yi ba. Wai jininsa ce ta yi bauta. Lallai dole ne ya yi ƙoƙari ya ɓata duk farin cikin da ke duniyar nan. A sanyaye ya ce, "Ki yafe ni Juwairiya, ki yafe wa wannan uban naki." Juwairiya ta girgiza masa kai tana zubar da hawaye. Abu Turab da Amina ne suka shiga roƙon Amma da Mai Martaba a kan su bar musu Juwairiya ta ɗan zauna a wajensu. Da ƙyar suka samu Amma ta amince ta bar musu ita. Sarki Abu Turab ne da kanshi ya tara dukkan bayin da ke cikin masarautarsa. Gimbiya Amina ya saka ta zaɓar wa Juwairiya sababbin bayin da za su yi mata hidima daga wannan ranar ta yau. Cike da ƙwarewa Amina ta shiga zaɓar mata su. Abu Turab ya jinjina kai yana yaba wa zaɓin matar tasa, don kuwa duk 'yan mata ne ta zaɓo kusan sa'annin Juwairiya ɗin. Ya san ɗiyarsa za ta ji daɗin zama da su. Ya kalli wani dogari ya ce da shi, "Ka ɗauki bayi ku je can sabon sashen da ke kusa da na Amina a gyara wa Juwairiya ta zauna a ciki." Amina ta ƙaraso wajen mijinta tana mai farin cikin ganinsa a cikin wannan yanayin.
Abu Turab ya kamo hannunta suka shige cikin sashinsa, ya kalle ta ya ce, "Na gode sosai da taya ni farin cikin da kike yi, ina so ki taya ni riƙon Juwairiya.
Amina ta girgiza kai. "Ka manta ɗiyar Zahra'u kamar a matsayin ɗiyata take ni ma? Ga shi ka fi kowa sanin yadda nake kwaɗayin samun ɗiya mace ni ma ko?" Abu Turab ya yi dariya, "Haka ne gimbiyata, ga shi kuma kin samu. Sannan idan su Yarima Ado da Abdullahi sun dawo gobe ina so ki haɗa su da 'yar uwarsu." Amina ta ce, "Ai wannan ya zama dole Mai Martaba." Abu Turab ya ce, "Yauwa, ina so kuma ki saka Jakadiya ta zauna ta koyar da Juwairiya al'adu da halayen zama a gidan sarauta, tunda dai kin ga a inda ta yi rayuwa a baya."
Amina ta jinjina kai. "Haka ne, kada ka damu, insha Allah za ka yi mamakin Juwairiya." Abu Turab ya ce, "Na gode sosai gimbiyata." Amina na fita daga sashen Abu Turab ta kira Jakadiya da Hanne, sabuwar baiwar Juwairiya, ta ba su umarni akan su fara koyar da Juwairiya ɗabi'u da halayen jinin sarauta. Jakadiya ta ce, "Kada ki damu ranki ya daɗe, kamar an yi an gama ne wannan." Juwairiya na zaune a cikin ɗakin Amina, Hanne ta shigo cike da girmamawa ta ce, "Sannu da hutawa uwar ɗakina." Juwairiya ta ji abin wani bambaran ƙwai. Hanne ta sake faɗin, "Ki fito Gimbiya Amina na son magana da ke." Juwairiya ta miƙe ta fito falon. Amina ta kalle ta cike da kulawa ta ce, "Juwairiya, zo nan ki ji." Ta nuna mata kusa da kilisar da take zaune. Juwairiya ta yarda ta ce, wato ta zauna a kusa da ita.
Amina ta ce, "Ina so yanzu ki bi su Jakadiya zuwa sabon sashenki don su koyar da ke da ɗabi'un al'adunmu na gidan sarauta, kin ji?" Juwairiya ta yi murmushi ta gyaɗa kai. Amina ta ce, "Yauwa ɗiyata, tashi ku je." Ba ƙaramin haɗuwa sashen na Juwairiya ya yi ba, don a ganinta ma ya fi sashen Zainaba nesa ba kusa ba. Komai ya ji zamzam. Jakadiya da Hanne ne suka shiga koyar da ita duk abin da suka san zai amfani rayuwarta a cikin masarautar da ma waje, a matsayinta na Sarauniya Juwairiya, kuma ɗiyar Sarki Abu Turab. Tun daga yadda ake zaman kilisa, yadda ake tafiya, yadda ake cin abinci, yadda ake amsa gaisuwar bayi, yadda yake ba da umarni, yadda ake jan aji ake ƙasaita da dai sauransu. Juwairiya ta cika da mamaki, wato ko mai za ka yi a gidan sarauta sai an koyar da kai kenan. Sai ta tuna da halayen Yarima Sarki Jalal, a take ta saki murmushi mai ƙayatarwa. Hanne ce ta ce da ita, "Kin fi kyau idan kina murmushi haka uwar ɗakina." Juwairiya ta kalle ta, ita ma fa a baya ta yi irin wannan rayuwar. A sanyaye ta ce da ita, "Na gode Hanne." A cikin kwana 2 kacal sai da Jakadiya ta tabbatar da Juwairiya duk ta koyi abin da suka koyar da ita, tabbas kuma an samu canji nesa ba kusa ba, don kuwa ita kanta Juwairiyar har mamakin kanta take yi. Komai nata ya canza a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ga shi Sarki Abu Turab na matuƙar kula da ita, duk da ba ya samun zuwa wajenta sosai, amma yana aiko mata da saƙonni sosai, haka ma Gimbiya Amina, duk suna nuna mata soyayya. A yau ne su Yarima Ado suka dawo daga tafiyarsu, sashen Ummansu Amina suka fara sauka, ta yi farin ciki sosai da ganinsu, cike da zumuɗi take sanar da su zuwan Juwairiya, sannan ta faɗa musu duk labarinta tunda ta san ba su san ta ba. Sun yi mamaki sosai wai suna da yaya mace. Amina ta ce, "Ku je ku ɗan huta sai ku shiga sashen nata ku ganta." Sai da suka huta suka ci abinci sannan suka nufi sashen nata. A lokacin Juwairiya na zaune a falonta, Hanne na gefenta suna 'yar firarsu. Sai jin sanar da shigowar su Yarima Ado suka yi. Hanne ta kalle ta da sauri, "'Yan uwanki ne yaran Gimbiya Amina." Juwairiya ta ja numfashi, ashe ita ma tana da 'yan uwa? Cikin takun ƙasaitarsu suka shigo. Juwairiya ta ƙura musu ido. Zama suka yi a gabansu cikin sanyinsu. Hanne ta ce, "Sannunku da shigowa ranku ya daɗe." Yarima Ado ya jinjina kai kawai yana kallon Juwairiya ya ce, "Mun same ki lafiya?" Juwairiya mamakin irin nutsuwarsu take yi. Ta ce, "Lafiya, kun dawo lafiya?" Abdullahi ya ce, "Lafiya ƙalau yaya, ga shi har mun zo miki da tsaraba ma." Juwairiya ta buɗe baki, "Ni?" Yarima Ado ya kalli Hanne ya mata alama a kan ta fita, ta shigo da saƙon. Juwairiya dai kallon su kawai take yi. Ta san za ta girme wa Ado da shekara ɗaya, amma ji yadda ya fi ta girman jiki sai ka ce shi ne babba a cikinsu. Hanne ta ajiye ɗan akwatin a gaban Juwairiya. Ado ya ce, "Ki duba ki gani ko ya yi miki?" Juwairiya ta sa hannu ta buɗe.
Ware ido ta yi ganin turaruka ne da sarƙar lu'u-lu'u. Tun da take ba ta taɓa mallakar irin wannan kyautar ba. Hawaye ne suka shiga fita daga cikin idanuwanta. Ado ne ya miƙe ya dawo kusa da ita. Ji ta yi ta sa hannu ya juyo da fuskarta saitin da yake. Ta ƙura masa ido. Ya girgiza mata kai. "Kada ki damu yaya, mun yi miki alƙawarin kulawa da ke. Za mu nuna miki soyayyar da kika yi rashi a baya. Don haka kada ki sake zubar da ƙwallarki, kin ji?" Juwairiya ta yaba da hankalinsa sosai.
Murmushi ta yi ta ce, "Ba zan sake ba." Ado ya ɗauki sarƙar ya koma bayanta ya saka mata ita. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.